Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Cikin tsananin murna Salim ya ɗauki kayan nashi ɗakin shi ya nufa, zuciyar shi cike da tarin farin ciki. Da kallo Umma da Abdul suka bi shi, daga bisani Abdul ya ce, "Umma, gobe zan wuce Abuja, na zo mu yi sallama ne don ba zan samu damar shigowa ta nan ba." "To shi kenan, daman ina so na yi maka wata magana a kan Nawwara." Nutsuwa ya yi tare da mayar da wayar shi cikin aljihu ya ce, "Ina sauraron ki, Umma." "Nan da sati 2 zan je ganin doctor birnin Jidda na ƙasar Saudiyya. Why not mu tafi da Nawwara a kan matsalar idonta, maybe Allah ya taimaka a dace." Wani irin daɗi Abdul ya ji a cikin zuciyar shi, daman yana da wannan burin sai ga shi Umma ta faɗi haka. Don haka ya ce, "Ok Umma, wannan ba matsala, amma Salim zai zauna a gida shi da Fa'iza saboda school." Jijjiga kai ta yi alamar to kawai, sannan ya miƙe tsaye ya ce, "Umma, sai mun yi waya, na wuce. Allah ya kiyaye hanya." "Amin." Daga haka ya fice daga gidan. Umma ma ɗakinta ta shige don yau girkin Anty Sadiya ne. Tana ganin shi ta miƙe tsaye da sauri, kafin ta ƙarasa wajen shi tuni ya fara hawa stairs. Don haka ta bi shi da sauri har bedroom ɗin shi. Kafin ya ankara ta faɗo jikin shi tana kukan kissa tare da ba shi haƙuri a kan laifin da ta yi mishi. Hannu ɗaya ya sa ya tunkuɗa ta waje tare da sa key a jikin ƙofar don har yanzu bai huce daga abin da ta yi mishi ba. Ita kuwa Jidda miƙewa ta yi tsaye tare da taɓe baki ta wuce bedroom ɗinta don gobe akwai aiki. Ɓangaren Fa'iza da Nawwara kuwa sun daɗe ba su yi bacci ba saboda hirar da suka tsaya suna yi. Nawwara ta saki jiki sosai suna hira da Fa'iza kamar sun shekara da sanin juna, daga ƙarshe bacci ɓarawo ya sace su gaba ɗaya. Washegari da safe Fa'iza ta shirya cikin shirin tafiya school, tare suka fito da Nawwara tana yi mata jagora har downstairs. Suna saukowa Salim ya fito daga ɗakin shi cikin shirin tafiya school, shi ma ya yi kyau sosai. Fa'iza tana ganin shi ta saki baki cikin sauri ta ce, "Salim, yaushe aka saka ka a school ɗinmu?" Salim cikin jin daɗi ya ce, "Anty Fa'iza, jiya uncle da daddare ya kawo min uniform ya sanya ni a makarantarku." Ba zan iya kwatanta muku daɗin da Fa'iza ta ji ba, balle Nawwara kuma har da hawayen farin ciki, addu'a sosai ta dinga yi wa bayin Allahn nan. Suna kammala breakfast Salim da Fa'iza suka tafi school, yayin da aka bar Nawwara ita ɗaya zaune a falo, yau gaba ɗaya cike da farin ciki take har Umma ta sauko ƙasa. "A'a Nawwara, ke kaɗai a zaune a falo, duk sun gudu school sun bar ki ko?" "Eh Umma, ji nake kamar na bi su." Cikin tausayinta ta ce, "Kwantar da hankalinki Nawwara, insha Allah komai zai zo ya shige." Har ƙasa ta sauko ta gaida Umma, ta amsa mata cikin fara'a sannan ta ce, "Da fatan kin yi breakfast?" "Eh, mun yi da Fa'iza da Salim." "Ok, ya yi kyau hakan, bari ni ma na je na yi." Daga haka Umma ta ƙarasa wajen dining table. Bayan ta kammala breakfast ɗin ta dawo cikin falo, zama ta yi kusa da Nawwara ta kamo hannunta ta fara magana kamar haka. "Nawwara, jiya da daddare bayan kun shiga ɗaki Abdul ya zo, mun yi magana da shi nan da 2 weeks zan je Jidda domin ganin doctor, shi ne muka yanke magana za mu tafi da ke a duba miki idanunki." Sakin baki kawai Nawwara ta yi, gaba ɗaya ta rasa me za ta ce wa Umma tsabar farin ciki, sai kawai ta fashe da kukan farin ciki. "Nawwara, kukan me za ki yi kuma? Kawai ki gode wa Allah don shi ne silar haɗuwarmu." Har yanzu dai ita ta kasa cewa komai, ganin haka ya sa Umma ta rungume ta tare da bubbuga bayanta cikin sigar lallashi ta ce, "Na ce ki yi shiru Nawwara, ai kin san ba za mu bar ki da haka ba alhalin muna da kuɗin da za mu taimake ki." "Umma, ba ni da kalaman da zan gode muku sai dai addu'a da zan dinga yi muku har ƙarshen rayuwata. Allah kada ka nufe ni da yi muku butulci a kan abin da kuka yi mana." "Kada ki damu Nawwara, fatanmu shi ne Allah ya ba ki lafiya." "Amin Umma, na gode, haƙiƙa ke ce uwa ta gari." Murmushi kawai Umma ta yi, nan ta fara ba wa Nawwara labarai masu daɗi, don haka har Abba da Anty Sadiya suka shigo falon. Bayan an gama gaisawa Umma ta sanar da Abba da Anty Sadiya maganar zuwa Jidda, sosai sun ji daɗin hakan tare da addu'ar Allah ya sa a dace. Daga haka Abba ya fita ya bar su Umma suna hira kamar ba kishiyoyi ba, babu ruwansu da irin jahilcin kishin nan, tsaftataccen kishi suke irin na matan ƙwarai da suka shuɗe.
Lokacin da Fa'iza da Salim suka dawo daga school Umma take ba su labarin, tsallen murna suka dinga yi cike da farin ciki. Sannan suka rungume Nawwara har suna ƙoƙarin kada ita. Sai da Umma ta yi musu magana tukunna suka cika ta. Ya kamata mu waiwaya baya wajen uban zuga Alhaji Salisu. Alhaji Salisu tun lokacin da yaran shi suka kawo mishi labarin sun kaɗe su Nawwara sun mutu, daɗi ne ya kama su. Nan suka sallami yaran da maƙudan kuɗaɗe tare da ce musu in dai wani aikin ya taso za su nemo su saboda sun yarda da aikinsu. Nan ya tsunduma cikin dukiyar marayu ba ji ba gani, ƙanƙanin lokaci ya zama gawurtaccen attajiri. Ƙarshe ya gina wa innar shi katafaren gida ta dawo da zama ciki. Ya bar baffan shi da innar marigayi Alhaji Sa'id a cikin tsohon gidansu. Ko da Baffa zai yi mishi magana, inna ta ce ya bar shi kawai, in dai dukiya ce a duniya zai bar ta ya je ya ta ci. Don haka kawai suka zuba mishi ido. A ɓangaren Alhaji Lawan Shana kuwa, nan ya fara nuna wa Alhaji Salisu hassada a kan yanzu ya fi shi kuɗi da yawan dukiya ba na wasa ba. Sannan ya ƙi ya sakar musu dukiya yadda suke so shi da 'yar shi. Bayan da taimakonsu ne har ya cimma burinsa, tunda da su aka sha wahalar komai, don haka suka fara shirya mishi gadar zare. Tuni Alhaji Salisu ya yi ƙiba, sai sharholiyar shi kawai yake kamar ba za a mutu a je a tarar da abin da aka aikata ba. Hankalinsa kwance don ya mance da wani yayan shi Alhaji Sa'id balle su Nawwara. Burin shi ɗaya ne ya cika, mallakar dukiyar ɗan uwan shi, kuma ya samu. Sauran abu ɗayan ne da har yanzu yake masifar wahalar shi. A cikin sati 2n nan komai ya kammala na tafiyar su Nawwara da Umma zuwa ƙasar Jidda. Duk wani abu an gama, sai jiran ranar tafiya kawai. A ranar Talata da misalin ƙarfe 7 na dare jirgin su Umma ya tashi daga airport ɗin Malam Aminu Kano zuwa ƙasar Jidda. 'Yan rakiya Anty Sadiya da Fa'iza sai Salim suka dawo cikin gida cike da kewar Umma da Nawwara tare da yi musu addu'a. Allah ya sauke su lafiya kuma Allah ya sa ya dace abin da aka je nema. Nawwara sun sauka a ƙasar Jidda lafiya, a wani haɗaɗɗen hotel suka yi masauki mai two bedrooms da falo ɗaya. Sai da suka huta washegari suka fara ziyartar asibitin da Umma take ganin doctor. Bayan sun gama da bincikar Umma aka dawo kan Nawwara, nan suka fara dogon bincike a kan Nawwara, wanda daga ƙarshe suka riƙe Nawwara a kan za su kwantar da ita. Cikin kwanakin nan suka tsananta bincike har suka yi nasarar gano matsalar. Wata jijiya ce wadda take taimakawa wajen gani ta samu matsala da dole sai an yi mata aiki tukunna. Bayan sun yi wa Umma bayani ta kirawo Abdul Jabbar take faɗa mishi abin da suka ce. Haka kuwa aka yi, sun yi wa Nawwara aikin ido amma sai nan da wasu ‘yan kwanaki za su buɗe mata idon. Suka ci gaba da kula da ita tare da ba ta magungunan da suka kamata. Nawwara ba ƙaramin kyau ta ƙara ba ‘yan kwanakin nan, ta yi fari ta ƙara ƙiba kaɗan kamar ba mai jinya ba. Wanda ya san ta da ba lallai ba ne ya gane ta don gaba ɗaya ta canja kamar wadda aka ƙara wa kyau. Ita kanta Umma ido take zuba mata, a zuciyarta tana faɗin masha Allah, daman wahala ce ta mayar da ita haka. Kwance yake a kan kujera ya rungume filo a ƙirjin shi, ya zurfafa tunani sosai yanda zuciyar shi take ƙoƙarin karɓar wani saƙo wanda sam bai san lokacin da ya shiga cikin zuciyar shi ba har yana ƙoƙarin mamaye mishi zuciya. A kullum sai ya yi tunanin yarinyar nan ya fi sau a lissafa. A rana ban da dare, wanda kusan kwana yake yana tunaninta a zuciyar shi, ba ya iya samun isasshen bacci. Da farko ya ɗauka tausayi ne, sai tausayin ya rikiɗe ya koma soyayya. Soyayyar ma irin zazzafan nan, ai abin kunya ne ya je ya furta wa ƙaramar yarinya so, ai wannan zub da girma ne, ƙarshe raina shi za ta yi, a tunanin Abdul Jabbar fa kenan, don haka zai ci gaba da addu'ar Allah ya cire mishi son ta. Tsaki ya ja tare da tashi ya zauna, remote ya ɗauka canza tasha ya fara har ya zo kan tashar MBC 2 suna fim ɗin Rush Hour. Kallon fim ɗin ya fara yi ko zai ɗauke mishi hankali daga tunanin da yake damun zuciyar shi. Daren washegari Umma da duk wani masoyin Nawwara addu'a yake yi mata don gobe za a fara buɗe idonta. Washegari sai wajen 12 na rana doctor ya shigo ɗakin da aka kwantar da Nawwara, Umma ce a bayan shi, sai wasu nas guda biyu. Tana kwance ta amsa sallamarsu sannan ya umarce ta da ta tashi zaune. Bayan ta zauna ya yi wasu ‘yan dube-dube sannan ya yi addu'a, a hankali ya fara kunce farin abin da aka rufe wa Nawwara ido da shi.
Umma sai addu'a take a cikin zuciyarta gabanta yana faɗuwa. A hankali ya gama kuncewa sannan ya ce, "Open your eyes." A hankali ta ɗan buɗe idonta sai ta ga wani mugun haske, da sauri ta runtse idon. Wannan abin ya faru ne a cikin sakan 1 zuwa 2. Cikin zaƙuwa Umma ta ce, "Nawwara, buɗe idonki mana." Jin muryar Umma ya sa ta fara buɗe idon a hankali har ta gama buɗe su gaba ɗaya. A kan Umma ta zube idanunta tana kallon ta, can sai ta fashe da wani irin kuka na farin ciki ne ko akasin haka oho. Ganin haka ya sa Umma ta rungume ta ita ma tana goge ƙwallar idonta. Cikin tausayin Nawwara ta ce, "Umma, ina gani wallahi, ai ke ce Umma na." Cikin dariyar farin ciki ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah, Allah mun gode ma." Ƙwarai kuwa Nawwara, ni ce ummanki. Dariya doctor da sauran nurse ɗin guda biyu suka saki. Sai da doctor ɗin ya daɗa duba Nawwara sannan suka taya ta murna tare da cewa nan da kwanaki 3 zan sallame su. Abdul Jabbar ne farkon wanda Umma ta fara yi wa albishir Nawwara ta samu lafiya tana gani, an yi nasarar aiki. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, kawai sai ya ce, "Umma, ina zuwa zan kirawo ki." Yana katse kiran sujjadar godiya ga Allah ya yi sannan ya koma ya zauna zuciyar shi fal farin ciki. A ɓangaren Umma kuwa tana jin ya ce haka murmushi kawai ta yi ta kirawo Abba da Anty Sadiya ta sanar da su. Sannan ta kirawo Fa'iza. Haba, Fa'iza na jin haka ta buga uban tsalle tare da ihu wanda ya sa Umma sai da ta cire wayar a kunnenta, don tana barazanar kashe mata dodon kunne. Nawwara tana zaune a gefe sai murmushi take yi. Sake kira Fa'iza ta yi, Umma tana ganin haka ta miƙa wa Nawwara wayar. Sun daɗe suna hira da Fa'iza tare da Salim cikin tsantsar farin ciki. Haka suka ci gaba da kula da Nawwara har ta warke garau sannan suka ba su sallama. Hotel ɗin da suke zaune suka koma, bayan sun huta suka shiga Makka don gabatar da umara. Nawwara ta yi wa iyayenta addu'a sosai na Allah ya ji ƙan Abbanta tare da bayyana Amminta, don tana jin a jikinta Ammi tana raye ba ta mutu ba. Sosai Umma ta ba ta kuɗi don siyan abubuwan da take so, komai kala biyu take siya ita da Fa'iza. Abaya, mayafai da su flat shoes, sai turarurruka kala-kala masu matuƙar ƙamshi. Sannan ta siya wa Salim nashi. Ta juya za ta tafi gun Umma ta hango wani agogo mai matuƙar kyau. Hannu ta sa ta ɗauke shi tana daɗa ganin shi na maza ne, sai dai ya yi bala'in burge ta. Duba price ɗin agogon ta yi ta ga kuɗin da yawa har ta yanke tunanin mayar da wasu kayan ta ɗauke shi, ta ji Umma tana cewa, "Ya yi miki kyau ne Nawwara?" Kunya ce ta kama ta tana ɗan sinƙe-sinƙe ta ce, "La Umma, Yaya Abdul Jabbar zan siya wa tsaraba, na ga kuɗin agogon da yawa, bari na mayar da wasu kayan sai na siya." Cikin murmushi Umma ta ce, "A'a, ɗauki kawai, ba sai kin mayar da kayanku ba." Nan ta ɗauke shi har da ƙara mishi turare. Abba ma turare ta siya mishi, sai Anty Sadiya ita ma turare da abaya. Duk a kuɗin da Umma ta bata ta siya idan ka ɗebe agogon da ta siya wa Abdul Jabbar shi kaɗai wanda Umma ta biya kuɗin. Bayan waɗannan sai da ta siya musu gold sarƙa da ɗankunne kala bibbiyu ita da Fa'iza. Gaba ɗaya ta rasa ma wace kalma za ta gode wa Umma da ita banda ɗumbin dukiyar da suka kashe wajen nema mata lafiya. Har da ba ta kuɗi ta yi tsaraba, sannan bayan wannan har da siya mata tsadaddan sarƙa na gold, kuɗi ɗaya kuma da na Fa'iza. Bayan sun dawo hotel ɗin sosai Nawwara ta dinga yi wa Umma godiya har sai da ta fara yi mata faɗa kan wannan godiyar ya isa haka. Sai da suka ƙara sati ɗaya suka huta sosai sannan suka fara shirye-shiryen tahowa gida. Ranar Juma'a misalin ƙarfe 12:30 na rana jirgin su Nawwara ya sauka a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. A hankali mutanen ciki suka fara fitowa daga jirgin, Umma ce a gaba bayanta kuma Nawwara. A natse take taka matattakalar jirgin jikinta sanye da wata gown kalar milk, ta yi rolling ɗinta da belt light green. Ta yi kyau sosai. Ware ido ta tana kallon ko'ina, ji ta yi an rungumo ta ta baya, da sauri ta juya sai suka haɗa ido da Fa'iza da Salim. Tuni suka fara tsallen murna, Umma da Anty Sadiya suna yi musu dariya, da ƙyar Fa'iza ta cika ta suna gaisawa. Suka gaisa da Anty Sadiya ta amsa tana taya ta murnar samun lafiyarta. Daga haka suka shiga mota sai gida. Nawwara ta baza idanuwa sai kalle-kalle take, dama haka Kanon take da kyau? Gaskiya garin ya yi mata kyau har suka ƙarasa gida. Anty Sadiya ta yi fakin sannan suka firfito tana ƙarewa gidan kallo, ya yi mata bala'in kyau ya burge ta.
Direct part ɗin Umma suka nufa, gaba ɗaya an gyara ko'ina sai ƙamshin turaren wuta da air freshener yake. Ganin lokacin sallah ya yi kowa ya tashi domin yin sallah. Fa'iza da Nawwara bedroom suka shiga. Tun da ke alwala kaɗai za ki yi, ki fara shiga don ni sai na yi wanka. Nawwara ta faɗi hakan tana kallon Fa'iza, murmushi ta yi sannan ta ce, "To shi kenan sister." Toilet ta shige ta bar Nawwara tana kwance a kan bed tana ƙarewa ɗakin kallo, an shirya shi ya yi kyau. Tana zaune Fa'iza ta fito sannan ta shiga toilet wanka ta fara yi sannan ta ɗaura alwala ta fito. Gaban dressing mirror ta tsaya tana gyara jikinta. Ina fatan mai karatu bai mance da Nawwara ba wajen son gayu. Bayan ta gama kwalliyar ta sa hannu ta ɗauko wata Swiss atamfa wadda Fa'iza ta ajiye mata a kan bed. Da ganinsu sababbi ne riga da zani, kayan sun amshe ta sosai don sun yi mata kyau. Murza ɗaurin ɗankwali ta ya zauna a kanta sosai sai ta feshe jikinta da turare. Tana cikin zura ɗankunne Fa'iza ta shigo ɗakin, ware ido ta yi sannan ta ce, "Wow sister, kin ga yadda kika haɗu kuwa?" "Allah ko?" Nawwara ta faɗi tana murmushi. "A da gaske man yarinya, kin haɗu. To na gode, mu je falo Umma tana jira za mu yi lunch." Riƙo hannunta Fa'iza ta yi suna tafiya suna hira har suka sauko ƙasa wajen dining table suka nufa. Riƙo hannunta Fa'iza ta yi suna tafiya suna hira har suka sauko ƙasa wajen dining table suka nufa. Umma tana zaune ita ma ta yi wanka ta ci gayunta ba ka ce ta haifi su Abdul Jabbar da Asma'u ba. Da fara'a take kallon yaran nata cikin jin daɗi ta ce, "'Yata kin yi kyau fa sosai ma kuwa." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Na gode Umma." Har Fa'iza ta ɗauko spoon za ta fara serving ɗinsu da sauri Nawwara ta warce tana mata irin hararar wasan nan. "Lallai ma yarinyar nan kina tunanin za ki kwashe ladan ke kaɗai ne? Kin yi girki sannan za ki wani zo ki yi serving ɗinmu." Ta ƙarasa faɗin haka tana murguɗa wa Fa'iza baki. Dariya suka tuntsire da ita Umma tana cewa, "Da kin bar ta ta ƙarasa aikinta kin huta." "Umma zan iya fa." "To ‘yata." Nan ta fara zuba wa Umma farar shinkafa da miyar kaji. Sai snacks samosa da scotch egg sai coconut drink. Bayan ta gama zuba wa Umma nata ta fara zuba wa Fa'iza, da gangan ta cika mata plate har tudu ya yi. Tura mata gabanta ta yi tana cewa, "Oya maza ki cinye na ƙaro miki." "Kut, lallai ma yarinyar nan kin raina ni da yawa, ni kaɗai zan cinye wannan tarin abincin?" Tana magana tana dariya, abin ya ba wa Umma dariya yayin da Nawwara take danne tata dariya don kada ta fito, gwalo ta yi mata. "Ai wallahi sai dai mu ci don ni ban ga inda zan kai wannan abincin ba." "A cikinki za ki kai shi mana." Nawwara ta faɗa tana yi wa Fa'iza dariyar ƙeta, can kuma sai ta sa hannu ta ɗauki spoon ta ce, "Daman tsokanar ki nake sister, ai tare za mu ci." Umma dai bata kula su ba, abincinta take ci kawai, su ma suka nutsu suna cin abinci. Bayan sun kammala suka dawo falo, nan Anty Sadiya ma ta shigo part ɗin. Hira suke yi sosai cikin farin ciki da annashuwa har Abba ya dawo gidan. Ya taya Nawwara murnar samun lafiyarta. Da dare bayan sallar isha'i Nawwara da Fa'iza sai Salim suna zaune a bedroom ɗin Umma suna duba tsarabar da suka yi. Fa'iza sai tsallen murna take ita da Salim yayin da Umma da Nawwara suke yi mata dariya. Tun wajen 7 na dare ya shigo Kanon amma gidan shi ya nufa duk yadda zuciyar shi take ɗokin ganin yarinyar. Haka ya danne zuciyar shi, shi kanshi wani lokacin abin yana ba shi mamakin yadda soyayyar yarinya ta yi mishi mugun kamu. Washegari da safe ta kama ranar Saturday ne, bayan sun kammala breakfast ne Nawwara ta ce, "Umma bari na je na gaisa da Anty Sadiya na ba ta tsarabarta." "Ok hakan ya yi daidai," cewar Umma. Sannan ta juyo da kallonta kan Fa'iza da Salim da suke yin game a waya ta ce, "Ku zo ku raka ni." Noƙe kafaɗa Salim ya yi da alamar ba za shi ba, ita kuwa Fa'iza cewa ta yi, "Tab ba zan je ba game nake. Zan rama ne duk kun ci bashi yara." "Eh an ji dai," Fa'iza ta ce tana yi mata dariya haɗe da yi mata gwalo. Kwafa ta yi sannan ta fisgi ledar da tsarabar anty take ciki ta nufi hanyar fita daga falon ko gabanta ba ta gani. Kwafa ta yi sannan ta fisgi ledar da tsarabar anty take ciki ta nufi hanyar fita daga falon ko gabanta ba ta gani. Wash Nawwara ta faɗi tare da dafe goshinta sakamakon karo da ta yi da wani mutum. A tsorace ta ɗago kanta karaf suka haɗa ido da Abdul Jabbar. A lokaci ɗaya gabansu ya yi wani irin faɗuwa. Ba ta taɓa ganin shi ba a fili sai a picture jiya da Fa'iza ta nuna mata shi.
Don haka da sauri ta tsuguna ƙasa tana cewa, "Don Allah yi haƙuri Yaya Abdul Jabbar, ban kula ba ne." Tun da ta fara magana ya zuba mata ido cike da wani irin yanayi a tattare da shi, ta yi masifar yi mishi kyau. Tana sanye da black ɗin wando sai riga red ta kai mata kusan gwiwarta. Ta yi rolling ɗin kanta da wani black ɗin belt, gaba ɗaya ya kasa wani motion sai da ya ji an sake magana tana gaida shi sannan ya basar ya amsa da lafiya. Kawai tashi ta yi za ta fice, har ta yi taku biyu ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ke ina za ki haka?" "Wajen Anty Sadiya zan je," Nawwara ta ba shi amsa. Ƙara ɗaura fuska ya yi tare da cewa, "Da hakan za ki je wajen Anty Sadiya, ga mai gadi da sauran masu aiki maza suna kallon ki? To oya maza ki je ki canja kaya." Ɗan tsayawa ta yi cikin mamakin wannan faɗan da yake yi mata, tsawa ya daka mata yana cewa, "Ko ba ki ji abin da na faɗa miki ba?" Ai kafin ya rufe bakin shi tuni ta bar wajen, ɗaki ta koma tana sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Shi wannan Yaya Abdul Jabbar ɗin haka yake dama? Tab, za a sha fama da shi." Wani lace ta ɗauko ash colour, ɗinkin riga da siket sun yi mata kyau fiye da waɗanda ta cire yanzu. Lokacin da ta ƙaraso falon yana zaune kan kujera one seater suna hira da Umma. Cikin mamaki Umma take kallonta ta ce, "Har kin dawo?" "Umma, mantuwa na yi na dawo," ta faɗa tana kallon Abdul Jabbar da ya mai da hankali kan TV. "Wow, gaskiya wannan guy ɗin akwai shi da kyau, kalle shi kamar Balarabe." Maganar da Umma ta yi ita ta dawo da ita cikin hayyacinta. "Ki yi sauri ki dawo yanzu, zan aike ku gidan Kausar." Da sauri ta fice tana cewa, "Umma, to." Bayan sun gaisa da Anty Sadiya sun ɗan taɓa hira sannan ta ba ta tsarabar da ta yi mata na turare da abaya. Ta yi godiya sannan ta yi mata sallama ta fice. Lokacin da ta dawo ba ta tarar da Abdul Jabbar ba, amma ta so sake ganin beauty face ɗin shi. Da sauri suka shirya, direba ya kai su gidan Anty Kausar, ita ma ta karɓi Nawwara hannu bibbiyu. Sun sha hirarsu sai bayan magariba direba ya zo ya ɗauke su suka rabu cikin kewar junansu. To haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, al'amura sun yi nisa, a yayin da aka sama wa Nawwara school ɗin su Fa'iza SS2 suka ajiye ta. Bayan dogon nazari da gwada ta da suka yi, ta cancanta ta shiga SS2. Ajinsu ɗaya da Fa'iza, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Sun mayar da hankalinsu sosai wajen karatu, har makarantar Islamiyya aka sanya su. Karatu suke sosai, ga shi ba su fiye fita ba sai da dalili. Rayuwa suke yi mai daɗi cike da kwanciyar hankali.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.